سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة البقرة.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'ar wannan gida namu mai albarka, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu. Afuwan an kwana biyu an ji mu shiru da saboda wasu uzurai ne insha Allahu. To amma yau ma dai gashi mun zo muku da wani fa'ida mai ban mamaki mai kuma taron alkhairi insha Allahu. Da fatan za a jarraba wannan fa'ida ta mu mai albarka. Yau mun zo muku da wata fa'ida ce. Wannan fa'ida tana da matuƙar amfani ga mai neman arziki. Wato wannan amfanin wannan sirri shine ana amfani da shi musamman ga buɗi arziki a hannunka, ko da in ka riƙe kuɗi haka yana lalacewa, ba sa zama a hannunka, to a daure a jarraba wannan sirri insha Allahu. Ko da misali a ce kuɗin suna lalacewa, in dai aka yi wannan sirri za a samu buɗi mai girma da izinin Allah. Wannan aya da kuke gani ta sama, wato aya ce ta Ayatul Kursiyu ce da kuka sani, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, har zuwa ƙarshe, wa huwal aliyyul azim kenan. Ana rubuta ta ƙafa wato ainihin 33 tare da wannan ismi da kuke ganin shi ja a ƙasa. Bayan an rubuta shi wannan ismi ja da wannan Ayatul Kursiyu ƙafa 33 gaba ɗaya, sai a wanke shi bayan sallar asuba, kafin a ci komai sai a sha shi a tsawon kwana 7. To wannan sirri insha Allahu jama'a in aka kammala shi, to da izinin Allah za a ga buɗi na ban mamaki, na ban mamaki. Wannan sirri hadiya ne ga wato ainihin manyan shehannai da kuma almajirai ƙanana irinmu da suke amfanuwa da wannan channel namu mai albarka insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.